Ok, to idan ya kawo ka wannan guri, sai ka zo ka shiga wannan guri da aka rubuta storage and data. Wannan guri kenan, sai ka shiga, sai ka click na kai. Yau yana kawo ka nan wajen. Already na kowace waya idan kuka shiga za ku ga wannan waje a kulle yake. Kai ma sai ka yi ƙoƙari da
Hello Master, welcome back.
Assalamu alaikum warahmatullah. A ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabon bidiyo namu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon ne za mu gwada muku yadda za ka rage shan data ta cikin WhatsApp ɗinka, ma'ana yayin da kake yin calling ta cikin WhatsApp, kake kiran ‘yan uwanka a wasu ƙasashe ko kuma dai a cikin ƙasan da kake. To ga hanya mafi sauƙi da za ka yi ƙoƙari ka rage shan datan da kake kiran wannan waya, ya zama datan kaɗan kaɗan ko MB na kaɗan kaɗan zai biya maka buƙata yadda za ka yi wannan za ka yi calling da duk wanda kake da buƙata, ko video call ko kuma normal call. Insha Allahu idan ka bi wannan mataki za ka magance shan data a wayan naka, ya zama shan datan naka ya zama kaɗan. To domin ganin wannan aiki, ‘yan uwa, sai ku biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan ku ga wannan aiki. Kafin nan kuma muna roƙon ku da ku danna mana like, sa'an nan ku danna ma wannan channel subscribe idan har ba ku ga kun danna ba. Mun gode, bari mu ja fara bidiyon. To ɗan uwa, na farko ba wani aiki ake da buƙatan da za ka yi ba, da ka zo ka shiga a WhatsApp ɗinka kamar haka yadda kuke gani. Idan ka shiga, sai ka zo ka shiga wannan waje da aka ga madanna guda ukun nan, nan wajen. Sai ka zo ka shiga wannan guri. Idan ka shiga wannan waje madanna guda ukun nan, sai ka taɓa shi, zai nuna maka settings, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, ga wani waje da aka rubuta storage and data. Wajen za ka yi ƙoƙari ka shiga. Idan ka shiga, za ka ga wannan waje, wajen da aka rubuta use less data for call. Wannan waje kenan za ka gan shi a kulle. To na kowace waya majority idan ba mutum ya shiga ya buɗe ba zai gan shi a kulle ne. To sai ka yi ƙoƙari ka buɗe shi. Kana buɗewa to magana ya ƙare. Duk wani wayan da za ka yi ta cikin WhatsApp, to datan da za su sha maka zai zama da sauƙi ba kaman idan baka buɗe ba. Wannan shine bidiyon, ba bidiyo ne mai tsayi ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma muna da buƙatan ku yi share ma sauran 'yan uwa ta Facebook da su Twitter don sauran 'yan uwa su ma su amfana. Mun gode, mun gode. Naku a kullum Jafar Jeman. A nan kuma nake sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah.